Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da kasancewa tare da ku daga nan Bakandamiya Hasken Al'umma daga zauren watsa labarai tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaran duniya domin sanin mai duniya take ciki ko kuma ina aka kwana. Za mu buɗe labarin namu da ƙasar Kamaru. Kamar yadda kuka sani dai, al'umma na dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. A daidai wannan lokacin kuma alƙalan kotun sun yi watsi da buƙatar da aka gabatar musu ta neman a soke wasu sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ko kuma a soke sakamakon gaba ɗaya, inda suka ce za su sanar da sakamakon a ranar Litinin. Zanga-zanga dai ta ɓarke a faɗin ƙasar a wasu manyan birane, inda 'yan adawa suka yi zargin an tafka kurakurai a zaɓen na ranar 12 ga watan Oktoba. Alƙalan kotun tsarin mulki sun yi watsi da ƙorafe-ƙorafe har guda takwas da aka gabatar musu, a cewar su babu cikakkiyar shaida mai tabbatar da su. Har ila yau dai a ƙasar ta Kamaru, za ku ji cewa kotun tsarin mulkin Kamaru ta ce sai ranar Litinin ne za ta bayyana wanda ya nasarar lashe zaɓen na shugaban ƙasa tsakanin Paul Biya da kuma Issa Tchiroma Bakary da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba da muke ciki, saɓanin wanda aka gudanar a wanda aka sanar za a gabatar da shi a yau Alhamis. A yayin da 'yan ƙasar ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, manyan 'yan takara Paul Biya da kuma Issa Tchiroma Bakary kowannensu na ganin shine ya samu nasarar lashe zaɓen. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Issa Tchiroma Bakary sun ce alƙaluman da ya tattara bayan rufe rumfunan zaɓen sun tabbatar da cewa shine ya lashe a manyan birane 18 da rinjayen ƙuri'u da ke nuna cewa shugaba Paul Biya ya sha kayi. To sai dai sakamakon farko da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar ya nuna cewa Paul Biya ya yi wa jam'iyyar ta CPDM takara ne kan gaba da samun kashi 52 na ƙuri'un da aka kaɗa a faɗin ƙasar. Wannan lamarin dai ya haifar da tarzoma a wasu manyan biranen Kamaru, inda a garin Garwa aka tabbatar da mutuwar wata mata baya ga wasu da dama da aka yi. Tuni dai hukumomi suka ɗauki matakin daƙile tarzomar ta hanyar dakatar da zirga-zirgar ababen hawa da kuma ƙara girke jami'an tsaro. A nasa ɓangaren dai, Issa Tchiroma Bakary ya yi kira ga magoya bayansa da kuma waɗanda suka dafa mishi cewar idan muddin gwamnati ta sanar da sakamakon saɓanin wanda suke jira, ya kamata su fito kan tituna domin su nuna ɓacin ransu. Idan har gwamnati a nata ɓangaren ba za ta amince da kayan da ta sha ba, to su ma ba za su amince ba kuma ba za su lamunta ba. Daga can ƙasar Jamhuriyar Nijar kuwa, a ranar Laraba da ta gabata gwamnati ta amince da biyan ma'aikata 42,000 na sefa a matsayin mafi ƙanƙantar albashi, ƙarin kusan kashi 40 cikin 100 na albashin da aka biya a baya. Ma'aikatar ƙwadago ta ƙasar ta ce ta miƙa buƙatar ƙarin albashin ga majalisar ministoci ta ƙasa a baya. A baya dai ana biyan 30,000 na sefa a matsayin mafi ƙanƙantar albashi. Daga can ƙasar Burkina Faso, za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin sojin Burkina da su yi gaggawar bincike kan ɓacewar wasu manyan alƙalai guda shida masu shari'a da kuma lauya guda ɗaya, baya da ake zargin an ɓatar da su ne da ƙarfi da yaji. Wannan lamarin ya haifar da tsoro cewa za a iya samun sabon matakin tsangwama ga tsarin shari'a da 'yan jarida a ƙasar. Human Rights Watch ta ce ɓacewar waɗannan jami'an shari'a da lauya tun daga ranar 10 ga watan Oktoba na wannan shekarar na iya zama an sace su ne, kuma akwai yiwuwar an tilasta su shiga rundunar soji ba tare da bin doka ba. Al'amuran na wasu yankuna da kuma 'yan jarida guda huɗu da aka tsare sannan aka sake su tsakanin 13 zuwa 18 ga watan Oktoba suna nuna yadda alaƙa da yunƙurin take hakkin bil'adama da gwamnatocin sojin ke yi ga shari'a da kuma kafofin watsa labarai. Za ku ji cewa 'yan cirani guda 40 daga kudu da kuma Saharar Afirka sun rasa rayukansu biyo bayan kifewar kwale-kwale a ƙasar Tunisia, yayin da aka samu nasarar ceto wasu mutum guda 30. Kakakin ofishin masu gabatar da ƙara a Tunisia, Walid Chabi, ya tabbatar da kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da mutum 70 'yan kudu da kuma Saharar Afirka a Tunisia. Walid ya ce an gano gawawwakin 'yan ciranin 40, ciki har da jarirai, yayin da aka ceto mutane 30 da ransu, kuma dukkaninsu daga ƙasashen kudu da Sahara suka fito. Gaɓar ruwan Tunisia na da nisan kilomita 145 tsakaninta da tsibirin Italiya na Lampedusa, inda ya zama hanyar da dubban 'yan cirani ke amfani da ita wajen tsallakawa domin zuwa ƙasashen Turai a kowace shekara. A cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, fiye da 'yan cirani 55,000 ne suka isa Italiya ba bisa ka'ida ba a wannan shekarar. Daga Jamhuriyar Nijar kuwa, yanzu haka ɗimbin mutane ne suka rungumi tsarin amfani da hasken rana wajen samar da lantarki da aka fi sani da sola. Wannan kuwa baya rasa nasaba da sauƙin wannan tsari da samuwarta a kowane lokaci. Ƙwararru a fannin na sola na cewa komawa ga sola a yanzu shine mafita Wajen rage kashe kuɗi da kuma samarwa matasa aikin yi a ƙasar ta Nijar mai fama da durƙushewa na tattalin arziki. Jami'an Turkiyya da ke baiwa dukkanin dakarun Nijar horo a yankin Ouallam na Jamhuriyar Nijar sun je makarantar kwamandoji da ke Isparta domin halartar wani taron horarwa. An yi taron ne daga tsakanin 12 zuwa 17 ga watan Oktoba na shekarar 2025, kuma sun je ne tare da sojojin Nijar ɗin da ke samun horo a wajensu. Sarkin Saudiya Salman bin Abdulaziz Al Saud ya naɗa Sheikh Dr. Saleh bin Fauzan bin Abdullah Al Fauzan a matsayin babban mai fatawa na ƙasar Saudiya, shugaban majalisar manyan malaman ƙasar, shugaban bincike da fatawa kuma na fadar shugaban ƙasa, sannan yana da matsayi na minista. An sanar da naɗin ne da al'amuran Laraban nan bayan nazari kan tsarin manyan jami'an gwamnati da kuma rahoton da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya gabatar wa sarkin, kamar yadda wata sanarwa ta bayyana. Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzan shine ya maye gurbin babban mai fatawa na Saudiya marigayi Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Al Sheikh, wanda ya rasu a watan Satumban da ya gabata. Daga can kotun duniya ta ICJ kuwa, wata jawabi ne na Isra'ila da ta ba da damar shigar da dukkanin kayayyakin da kuma yawan adadin da al'umman Gaza ke fama da rikici ke buƙata. A zaman kotun na ranar Laraba da alkalai 11 suka jagoranta, alkalan sun zartas da hukuncin da ke tilasta wa Isra'ilan bayar da cikakkiyar damar isar da kayayyakin agaji da sauran ababen buƙata ga al'umman Gaza, musamman kayayyakin da ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Cikin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da zaman kotun ya amince a basu damar shigar da kayan agajin Gaza kuwa akwai hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Gaza, UNRWA, wadda Isra'ila ta dakatar daga gudanar da ayyukanta a Gaza bayan zargin cewa wasu daga cikin jami'anta sun bayar da gudunmawa a harin na ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai mata. Sai dai zaman kotun na ICJ ya ce Isra'ila ta gaza gabatar da hujjojin da ke nuna akwai hannun UNRWA a harin na ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023 ko kuma alaƙar jami'an hukumar da ƙungiyar ta Hamas. Tun farko dai Afirka ta Kudu ce ta shigar da ƙarar Isra'ila a gaban kotun ta ICJ kan zarginta da aikata kisan ƙare dangi ga Falasɗinawa a yankin Gaza. Daga ɓangaren labarun wasanni kuwa, za ku ci cewa ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya samu kyautar gwarzon ɗan wasa bayan ya ci ƙwallaye biyu cikin uku a Galatasaray da ta ci a wasan da ta doke Bordeaux a gasar Champions League na ranar Laraba. A ƙarshen watan jiya ne Galatasaray ta doke Liverpool da ci 1 da banza. Rabon Galatasaray da ta samu irin wannan nasarar ta cin wasa biyu a jere a gasar Champions League tun shekarar ta 2012. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin, wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Asim. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu akan website ɗinmu na bknhausa.com, inda za ku dinga samun labaran duniya domin sanin duniya take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.